أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a wannan safiya mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da juna da tura kuma wasu saƙonni da shawarwari masu muhimmanci. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, shine mai komi, shine mai kowa, shine mai kuma yin da ya ga dama, shine mai yin yin da ya so a lokacin da ya so. Sannan muna ƙara gode wa ita wannan hukuma ta wannan jami'an da ta ji koke-koken al'umma musulmai, ta kuma fuskanci irin wato matsaloli da za su taso wa jami'ar a lokacin da aka ba wa sufaye 'yan ɗariku fili suka gina masallaci a cikin jami'a. Alhamdulillah, sun ji koke-koken al'umma kuma sun yi tsam, sun fahimci matsalan yin hakan, girman matsalan yin hakan, bala'ukan da za su biyo baya cikin hakan. Wannan gaskiya su waɗannan ma'abota waɗanda suke da ruwa da tsaki a wannan jami'a, sai dai mu ce Allah saka musu da alkhairi, a wannan gurin sun yi ƙoƙari. Domin buɗe wannan ƙofan buɗe ƙofa ce ta ɓarna, buɗe ƙofa ce ta fitina. Kowa zai zo ce a bashi fili, wato ya gina masallaci nashi. Ɗan ɗarika ya zo an bashi, ɗan shi'a zai zo shi ma ya nemi a bashi, basalafe zai nemi ya zo shi ma a bashi, ‘yan Kur'aniyuna za su zo su nemi su ba a basu. To amma jami'a ba an gina ta don haka ba ne. Jami'a kowa da kowa yana da hakki a cikinta, har arne yakan zo wanda bai da addini a ka'idan a dokar Najeriya yakan zo ya karatu. So suka duba wannan koken jama'an kuma suka janye. To Allah ya saka musu da alkhairi, lallai sun yi abin ayaba. Sannan suka dubo suka hango wannan matsalan da za ta faru a gaba. Sannan shi ma kansa limamin da ya ce ya ajiye limanci, shi ma ya ce ya koma. To wannan shi ma abin da ya yi abin ayaba masa ne. Ina ga barwa 'yan bid'a wurin su yadda suka so, shi ma ba ƙaramin matsala zai haifar ba. Amma shi ɗan bid'a dama babban abin da ake maganin shi shine take kansa. Ma'ana a zauna a karantar da karatu, a ci gaba da karatuka. Dama inda za a yi karatu a sa littafai na musulunci a karantar, to ɗan bid'a wala ba zai motsa ba, zai zamanto bayi da kataɓus. To abin da dama ya kamata kenan, a koma a ci gaba da karantarwa, a ci gaba da karantar da aqida, ba nuku-nuku ba mujamala. To insha Allah an yi wannan, nan ma za a abin nan ɗinsu. To sai shawarin da nake so na bayar, magana ta uku shine, yanzu dai alhamdulillah sun dakatar da komi, duk wani abu da za a yi a masallaci bayan khams salawat sun dakatar sai sun gama tsare-tsaren su. Domin su 'yan Tijjaniya sun fara gayyatan zikirin juma'a a masallaci kaza kaza kaza. So shawarin da zan bayar a nan, lallai su wannan hukumar makarantar yana da kyau su kalle shi da kyau. Sun tsallake daga wani tarko, to ina ji musu tsoron faɗawa wani tarko, ina ji musu tsoron faɗawa wata matsala. A ina ne nake ga matsalan? Wato shine yanzu an ce an ba su dama su ringa yin zikiri na juma'a a wannan masallacin. So tambaya na ga hukumar wannan makarantar, shin za su iya ba da dama wa kowane ɗan aƙida ya zo yi wani abin aƙidansa a masallacin? Misali, ahlus sunna wal jama'a waɗanda suke kan tafarkin salaf, za ku ba su dama a cikin wannan masallacin su zo su sanya littafansu na aqida, misali irin kitabut tauhid? Domin su a gurin su wannan littafan ba kafirta su suke yi. Wai kitabut tauhid kafirta sai ke na Muhammad bin Abdul Wahhab, ko kashfu shubuhat. Sai da san duk abin da aka kawo na kafirci na shirka a cikin littafin suna irinsa, shine suke ce yana kafirta su. Amma a cikin littafin ba wani abu su qala Allahu qala, ko wani sa'in ko taliki Muhammad bin Abdul Wahhab baya yi, ayatul Qur'ani yake kawo. To sun ce littafan suna kafirta su.
To shin za ku bar Ahlus Sunna ga masu karantar da Kitabu Tauhid a masallacin? Za ku ba su wannan daman? Za ku ba su dama su karantar da Kashfu Shubha? Za ku ba su dama su sa lokaci su dan nemi wata yammaci su ma haka su sa al-Aqida al-Wasitiyya ta Ibnu Taymiyya? Za ku ba su wannan daman? Za ku ba su wannan daman su dinga shirya muhadarori da suke sokan zikiri irin na biɗa a cikin masallacin? Za ku ba su dama su yi karan tsaye, su yi wa'azi a kan maulidi? To kaga nan ma kuma sai fa kun ƙara dirasa, sai kun ƙara, wato sai kun ƙara abin nan, sai kun ƙara dirasa akan matsalolin. Za ku ba wa 'yan tatsi ne dama su ma su zo su karyata hadisi Annabi a cikin masallacin, su ma su zo su shirya lakcan su? Za ku ba wa 'yan Shi'a dama su sa baƙaƙen kayan su a cikin masallacin, su zagi sahabbai, su karyata Qur'ani, su zagi na Aisha? To kun ga wannan shi ma fa wato sai kun yi taka tsantsan akai. Da haka wannan abin da kuka ƙara cewa za ku ba su, za su ringa irin zikiri a cikin masallacin, to gaskiya ni a irin shawari irin tawa, ita ma fa akwai matsalanta, domin sauran da su zo su nema su ma a ba su, kuma dole ne ku ba su in dai adalci za a yi. In dai kun ba su, dole ne duk wani wanda zai zo nema kowace aƙida ne shi ma a ba shi dama. Yawwa, tunda kowa yana da right, yana da dama akan wannan masallacin. To ni ga shawari zuwa gare ku hukuma wannan makaranta. Ni shawari na shine, duk wani abu da za ku bari a yi a wannan masallacin, to ni a shawari na, wato ku haɗu ku bar shi akan abin da wato musulman duniya suke kai, a iya wannan zallan. Duk wani abu da za a kawo wanda misali akwai wani musulmi wanda baya son a yi wannan abun, a cire shi a masallacin. Yanzu misali salloli guda biyar, in dai mutum ba musulmi ba ne, shi ba arne ba, ai ya yarda da su. To a bar salloli guda biyar a cikin masallacin nan. Misali kuɗuban Juma'a, in dai mutum ba arne ba ne, ai ya yarda da kuɗuban Juma'a. Yawwa, sannan a sa littafan karantarwa, su ɗin ma kar a sa littafan wasu waɗanda wasu suke jin haushin su. Misali su 'yan ɗarika Tijjaniya suna jin haushin Muhammadu ibn Abdul Wahhab, a gurin su ma ba musulmi ba ne. Suna jin haushin Ibn Taymiyyah, ba ma musulmi, to kar a sa littafin Muhammadu ibn, kar a sa da Ibn Taymiyyah. Misali mu Ahlus Sunna wal Jama'a ba ma son Inyasi, bal ma a gurin mu ba musulmi ba ne. Ba ma son Inyasi ai Tijjani, bal ma a gurin mu sun zo da abubuwan ya saba wa musulunci ne, to kar a sa littafan su a gurin. A koma malaman can baya wanda mu ba mu da haufi a kansu, ba mu ce iya zallan malaman ba ne, su ma ba su da haufi a kansu, a sa littafansu. Misali Ahmad bin Hanbal, na san sun yadda da Ahmad bin Hanbal yan ɗarika Tijjaniya, kamar yadda mu ma mun yadda da shi, ina da littafai na aqida na tauhidi, to a ɗauko a sa su. Misali Abu Hanifa yana da littafi, sun yadda da shi, mun yadda da shi, a ɗauko littafansa a sa a gurin. Misali wato irin su malaman da baya wanda kafin ma haifi su Ibnu Taymiyyah da shekara 500 suka zo suka rayu. Misali Ibnu Abi Dawud yana da ha'iya tashi, a ɗauko a sa a gurin. Misali Ra'iya ta Imamu Muzanjani ya mutu a ƙarni na huɗu, wanda kafin a haifi kakan Ibnu Taymiyyah ya zo ya rayu, ballantana ma a ce ai na Taimiyawa ne. A nemo ire-iren wa'annan malaman na can da farko wanda su sun yadda shi da su, mu mun yadda da su, sai a ɗebo a karantar da littafansu a wannan wurin. Amma duk wani abu da zai zamanto akwai wani wanda ya saba, tunda yin da za su zo su yi rawan zikiri a cikin masallaci, mu ba mu yadda da rawan zikiri ba. Kaga su ma ba za su yadda a zo a karantar da littafan Muhammad ibn Abdullah a cikin masallacin nan ba. Su ma ko an karantar sai dai a karantar cikin rashin san su. To dai a canja wannan tsarin, a nemo littafan malamai ba wanda su sun yadda da shi, mu mun yadda su, ko kuma malamai ne wanda a duniyar musulunci ta yadda da su, ko da misali a ce wani bai yadda da su ba, duniyar musulunci ta yadda da su, sun zo sun yi aiki wa musulunci, a nemo su sai a karanta da littafansu. Amma lallai ina ga ba su dama su yi zikiri irin na rawan banjo, zikiri irin na hayaniya, zikiri irin na shimfiɗa ƙyalle, zikiri irin na rawa, zikiri irin na tsallen kwaɗo. Ina tabbatar muku wannan shi ma fa da matsaloli irin tashi. Wannan shine kaɗan daga cikin irin matsalolin da na kawo muku, shine duk wata mai bidi'a ko duk wani mai wani abu shi ma fa zai nemi a bashi a iya wannan masallacin. Idan kuma kun ɗauki wannan alkawarin duk wanda ya ɗauko wani abu nashi zai yi za a bashi, to falillahi alhamd, haka muke so dama mu ai adalci. Allah ya rufa mana asiri.
Allah ya ɗora gaskiya akan ƙarya, Allah ya ruguza gaskiya ƙarya kowaye akan ta, ya ruguza shi. In mai shiriwa ne shi, in ba mai shiriwa ba ne Allah ya ruguza ta. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.